Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa fadar White House ta yi Allah wadai da har-haren da Yahudawa ke kaiwa a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan. Majalisar Dokokin Thailand ta zaɓi Firayim Minista mai mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙasar. A Najeriya, masu ababen hawa na ci gaba da kokawa kan ƙarancin man fetur da ke ƙara ta'azzara a wasu sassan ƙasar.
A shekaran jiya ma sai da na yi kwana 2 a kan layin nan da wuni ɗaya, sannan na sha man na tafi aiki. To kaga sawu ɗaya kuma na je Kaduna na dawo ba zai ƙara komar da ni ba. Na zo yanzu na ƙara saka layi, sannan gashi ana cikin bada ma man ya ƙare, an ce sai gobe.
To har yau dai a Najeriya, gwamnatin tarayya ta mai da martani game da hukuncin wata kotu da ta bayar da umarnin karɓe wasu kadarorin da ta mallaka. To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan Aliyu Abdullahi Tanko ya karanto labaran duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce akwai fargabar cewa darussan da aka koya daga annobar coronavirus ba za su yi aiki ba wajen wato wajen daƙile yaduwar cutar ƙyandar biri a wasu sassan nahiyar Afirka. Hakan na zuwa ne bayan da ƙasashen da ake zargin suna ɓoye alluran rigakafin cutar suke ci gaba da ɓoyewa domin kaucewa halin da ake shiga lokacin cutar coronavirus. Hukumar ta WHO ta ce bai kamata a soma shiga zaman ɗarɗar ba akan wannan cuta ta ƙyandar biri saboda haɗarin da ake ciki bai kai haka ba. Sabuwar Firaministan Thailand, wacce take da shekaru mafi ƙaranci a tarihi sannan kuma wacce bata taɓa riƙe muƙamin gwamnati ba, ta ce sabuwar gwamnatin da za a kafa za ta kasance ne cike da mutane masu nagarta da ƙwarewa domin ganin cewar an ciyar da ƙasar gaba. Jim kaɗan bayan da majalisa ta amince da naɗin da aka yi mata, ta ce a halin yanzu za a iya cewa ƙasar ta Thailand tana kan tudun mun tsira. 'Yar shekaru 37 da haihuwa, wacce mahaifinta ya taɓa riƙe wannan mukami na Prime Minister a Thailand, sannan innarta ma ta taɓa riƙe wannan mukamin, ta ce za ta yi aiki tuƙuru domin ganin cewar an yi abubuwan da suka dace. Ma'aikatar harkokin wajen Falastinu ta bayyana abin da ta kira ta'addanci da ƙasa ta shirya sakamakon wani hari da masu tsatsauran ra'ayin Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kai a wani ƙauye a gaɓar yamma da kogin Jordan, inda aka kashe Bafalasɗine ɗaya.
وقاموا بحرق مركبات وتكسير الدور، وفي بعض دور برضه ولعوا.
Wani mazaunin garin Jit kenan ke cewa masu tsatsauran ra'ayi sanye da abubuwan da ke rufe fuska da kayan sojoji suka cinna wa wani gida wuta, sannan suka banka wa wata mota wuta kafin su kashe mutum ɗaya. Shugaban Falasɗinawa, wato shugabannin Falasɗinawa sun yi Allah wadai da harin, sannan shi kuma Prime Minister Benjamin Netanyahu ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici. Sai dai fadar White House ta soki hukumomin Isra'ila saboda abin da ta ce kasa kai ɗauki a kan lokaci. Kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na BBC. Cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira da a tsagaita wuta na kwanaki 14 a Gaza domin samun damar yi wa yara 640,000 allurar rigakafin cutar shan inna wato polio. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma UNICEF sun ce suna shirin soma yin rigakafin ne a ƙarshen wannan watan. An gano alamun ƙwayar cutar polio a sakamakon wani gwaji da aka yi a kan bola a yankuna biyu na Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar a sake komawa kan teburin tattaunawa a Qatar domin lalubo bakin zaren yadda za a tsagaita wuta a Gaza, sannan kuma a sako mutanen da aka yi garkuwa da su. A cikin Gazar kanta dai, sojojin Isra'ila sun bayar da gargaɗin cewar Falastinawa su bar ko kuma su kwashe inasu inasu daga larduna biyu.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce mutane 360 ne suka rasu sakamakon ɓarkewar cutar kwalara a Sudan. An sanar da cewa mutane 11,000 sun kamu da ita, amma kuma WHO ɗin ta ce adadin zai iya zarta hakan. Cutar ta ɓarke ne sakamakon ambaliyar ruwa bayan an shafe kwanaki ana tafka ruwa kamar da bakin ƙwarya, lamarin da ya kawo tsaiko a harkokin lafiya da kuma haɗarin yaɗuwar cututtuka irin su zazzaɓin dange da kuma sanƙarau. Fafatawa ko kuma rikici tsakanin sojoji da dakarun RSF na daga cikin abubuwan da ke ƙara ta'azzara wato matsalolin da ake fuskanta a yankin ko kuma a yankunan Sudan, a yayin da hakan kuma ya kassara harkokin lafiya. Ƙarshen labaran duniya kenan.
A gaida Aliyu Abdullahi Tanko da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin gabar yamma da kogin Jordan, inda aka yi jana'izan wani Bafalastini mai shekara 22 da haihuwa wanda aka harbe a lokacin da wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna da dama suka kai hari a ƙauyensu da ke arewacin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye. Fadar White House dai ta yi Allah wadai da abin da ta kira tashe-tashen hankulan da ba za a lamunta ba. A Qatar, masu shiga tsakani da jami'an gwamnatin Isra'ila na tattaunawa a rana ta biyu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Ministan harkokin wajen Falasɗinawa ya yi tir da harin da ya ce Yahudawa masu tsatstsauran ra'ayi ne suka kai ƙauyen da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, wanda ya yi ajalin mutuwar Bafalasɗine guda. An yi jana'izar wannan Bafalasɗine ne a garin Jit inda aka kai harin. Yahudawa 'yan kama wuri zauna ne suka kai harin, sanye da takunkumai da makamai da kulaken dukan mutane da kuma garkuwar kariya. Sun cinna motoci da gidaje da dama wuta lokacin da suka shiga ƙauyen na Jit. Waɗannan Falasɗinawan mazauna yankin ne, sun kuma shaida abin da ya faru.
الساعة 6 هجموا مستوطنين، قرابة 100 مستوطن.
Sufyan kenan yake cewa da misalin ƙarfe 6 na yamma ne kimanin Yahudawa 100 suka kunno kai suka kawo hari. Sun ƙona motoci, sun lalata gidaje, wasu gidajen an cinna musu wuta, sun ƙone ƙurmus. Da farko mutane ƙalilan sun yi yunƙurin dakatar da su, amma daga bisani kusan duka ƙauyen ne muka fito domin dakatar da su. Daga baya kuma sojoji suka zo suka kora su.
كل البلد صدوهم ورجعوا، واجى الجيش ساعتها ترجعهم.
Wannan kuma mai suna Ibrahim Sada kenan yake cewa.
يعني كانوا حوالي 100 مستوطن ومعهم سلاح طخوا. يعني الناس اللي فزعت عندنا من البلد لما سمعوا في كذا
Sun fi su 100 ɗauke da makamai. Da zuwansu suka fara harbi kan mai uwa da wabi. An kashe mutum ɗaya, an jikkata wasu biyu na daban. Mutane sun fito kawo ɗauki. Daga baya suka gane cewa harsashin da suke harbi da shi na gaske ne.
اثنين جرحى بسلاح، وهذا الشاب اللي استشهد من العيلة عندنا.
Shugabannin Isra'ila sun yi Allah wadai da harin, yayin da Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce yana ganin wannan mataki da maharan suka ɗauka ya yi tsauri. Fadar White House ta soki hukumomin Isra'ila da gaza kai ɗauki a kan lokaci.
Rahoton Buhari Muhammad Fage kenan. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda wata kotu a ƙasar Faransa ta bayar da umarnin karɓe wasu kadarori mallakar gwamnatin ƙasar bayan wata yarjejeniyar kwangila tsakanin wani kamfanin China mai suna Zhongshan Fucheng Industrial Investment da jihar Ogun ta Najeriya da ta tsaya bayan an soma ta. Kamfanin da ya shigar da ƙara ne a karɓe muhimman kadarorin Najeriya da ke ƙasashen Birtaniya da Amurka da Belgium da Canada da kuma Faransa, saboda gazawar gwamnatin jihar ta Ogun wurin biyan bashin dala miliyan 74 da kamfanin ke binta. Haka kuma wata kotu a Faransa ta bayar da umarnin ƙwace jiragen saman fadar shugaban ƙasa guda uku da ake kan gyara a ƙasar. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Tun farko kamfanin ya buƙaci kotun ne ta ba shi damar ƙwace wasu kadarorin gwamnatin Najeriya da darajarsu ta kai dala miliyan 74 da ke ƙasashe takwas na duniya. A shekarar 2016 ne kamfanin Zhongshan ya shigar da ƙara bayan da gwamnatin jihar Ogun ta soke kwangilar da suka cimma da kamfanin a shekarar 2007 na samar da wasu kamfanonin kasuwanci masu sauƙin haraji a jihar. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mai magana da yawun shugaban Najeriya, ya kuma bayyana lamarin a matsayin wata kutungwila da ƙasashe irin China ke amfani da ita domin danne na ƙasa.
Kamar yadda aka sani, wannan takaddama ba wai da kamfanin ba ne ma da gwamnatin tarayyar Najeriya. A wani ma'amalar kuɗi ce da ta haɗa da jihar Ogun To amma sai suka yi amfani da wannan wanda ƙa'ida dama yawanci idan akwai ma'amalar kuɗi ko cinikayya take da irin wannan daga waje, yawanci gwamnatin tarayya tana shiga tsakani. To amma ba wai ita ce take ake bi bashi ba ko kuma ita ce ake takaddama da ita. So shi yasa ma kamar yadda sanarwar shi babban mai shari'a wato lauyan gwamnati ta gabata har ta shiga ƙoƙarin yadda za a yi a warware wannan al'amari. Babu wani abun tsoro ko wani abun fargaba.
Kamfanin ya bayyana cewa yana bin kusan dala miliyan 74 ne. Sai gashi kadarorin da ake ƙoƙari a karɓa ana ganin kamar sun zarce haka. Kamar wannan me yake nufi shi kansa?
Mutane ne kamar za ka iya kiransu sojojin mamaya, wato mutane ne waɗanda suke da manufar bin ƙasashe marasa ƙarfi kamar irin namu su yi abu na rashin gaskiya, saboda suna ganin cewa za su iya yin komai kuma ba za a iya nuna masu yatsa ba. To amma gwamnatin Najeriya ba za ta bari a yi wa ƙasar nan irin wannan yankan baya ba, domin wannan kusan zan iya kiran shi kamar ma zamba ne cikin aminci.
Wasu 'yan adawa na fitowa suna cewa kamar cin fuska ne ga Najeriya, su kansu jiragen kamar ana ƙoƙari a sayar da su ne ta bayan gida, in bayan da ma aka ba da wannan umarnin da ba a samu har 'yan Najeriya suka san haka ba, baya ga yanayin da suke ciki gwamnatin na ƙoƙarin sayan wasu sabbin jirage.
Ana yawo da hankalin mutane da sunan adawa. Na farko mutanen da su suke cewa jirage sun yi yawa kar a sayi jirgi. To an zo gwamnati tana ƙoƙarin ta sayar da jirage waɗanda suke ba su da ƙwari wanda suka gaji, aka kuma sayi ƙwari wanda za a yi ci moriyarsa. So ba abu wanda yake ɓoye, kuma na tabbata wannan abun ba a ɓoye ake yin shi ba.
Kamfanin na China ya buƙaci kotun ta ba shi damar ƙwace iko da kadarorin Najeriya a ƙasashen Birtaniya da Amurka da Belgium da Canada da Faransa da Singapore da kuma tsibirin British Virgin. Haka ma a ranar 14 ga watan Agusta jaridar Premium Times ta rawaito cewa wata kotun Birtaniya ta ba da umarnin ƙwace wasu gine-gine mallakin Najeriya a birnin Liverpool da kimarsu ta kai dala miliyan 2. Wannan batu ya jawo cece kuce tare da suka gwamnatin Najeriya tsakanin 'yan ƙasar, musamman waɗanda ke bayyana ƙasar gwamnatin ƙasar kan haka. Daga ciki akwai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, wanda ya bayyana ƙwace jiragen shugaban ƙasar a matsayin cin fuska da gazawa ga shugabannin Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda ake ci gaba da shan wahala wajen samun man fetur a biranen ƙasar da dama. Al'amarin da ya sa farashin litar mai ya kai ₦1,000 a wasu wurare. Matsalar da ya tafi kamari ne a yankunan arewacin ƙasar da kuma birnin tarayya Abuja. Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan ya duba mana halin da ake ciki a jihar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Na.
Gidajen mai da dama da na zagaya a cikin birnin Kano na tarar da wasu babu man a rufe, waɗanda kuma suke sayarwa farashin man ya ƙaru kuma mataki-mataki. Wannan direban adaidaita sahun ya ce babu wani tsayayyen farashi.
Sunana Mustapha, muna a adaidaita sahu a Kano. Tun lokacin da aka yi zanga-zanga na daga bayan zanga-zanga na man ya dan kara kuɗi. Waje wani ana sayar 900, waje wani ana sayar 950, akwai 960 ma a nan Kano.
Kamar kai kana shan na nawa a rana haka in ka fito za ka yi aiki?
To muna shan mai ma kusa da 10,000, wani lokaci 8,000. Fasinja abun da suke biya dama ai yanzu haka suke biya.
Amma kuɗin man yana dawowa kuma?
Eh. Na baya dawo sosai saboda abun da zaka samu kaɗan zaka samu a mai a.
Ba wannan direban da na tarar da shi akan layin sayan man a gidan mai na NNPCL da ke Hotoro ya ce suna shan wahala wajen sayan fetur ɗin, musamman idan
Don saboda a shekaran jiya ma sai da na yi kwana 2 akan layin nan da wuni ɗaya sannan na sha.
Na dawo ba zai ƙara komar da ni ba, na zo yanzu na ƙara saka layi. Sannan gashi ana cikin ba da ma man ya ƙare, an ce sai gobe. Goben ma in mota bata kawo ba, kaga ba tabbacin cewa za ka samu gobe.
A nawa kuke sayan man a nan?
A nan a normal farashi muke siya, farashin gwamnati 620.
To amma me zai hana ka je wani wurin ka saya ana sayarwa 900 da
To ya za a yi ka je wani guri ka siya 900, nawa ka samu? Za ka sha mai zuwa Kaduna ka dawo na naira 35,000 a gwab wannan ƙarama. Fasinja yana biyan 4,000, 4,500, kuma bai zama lalle idan ka je can ka samu na dawowa ba.
Me yasa fetur ɗin nan yake tsayawa farashin sa wuri ɗaya ne, wani wurin 900, wani 950, wani kuma ƙasa da haka?
To sakaci ne irin na gwamnati, tunda in gwamnati ta zo ta ce kowa ga farashin da zai siyar, ai dole a siyar da shi. Amma ta ƙi ta tsaya, ita ba ta tana jula-jula, kaga ko wanda ya je siyo mansa shi ma dole ya siyar yanda ya ga dama, tunda bata bashi oda ga yanda zai siyar ba.
Na tuntuɓi shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN reshen jihar Kano don jin abin da ya kawo wannan matsala. Alhaji Abubakar Girgir shine shugaban ƙungiyar.
Mutanen kasuwa kowa daga inda ya so kayansa, wani ya so shi a Port Harcourt kaga da farashinsa daban, wani ya so shi a Lagos farashinsa daban, wani ya so shi a Warri farashinsa daban. Kaga kowa wanda inda ya ga zai fita shi zai sa.
To amma kamar ana ganin kafin zanga-zangar nan farashin baya haura 800 ma 760 da 90 haka.
Eh to ana gama zanga-zanga kuma muka samu ƙarin farashi a Lagos, musamman Lagos daga 750 suka mai da shi 830 a Lagos ma. Ka samar naira 50 ya zo arewa, kaga dole za ka samu ɗan bambancin farashi.
Ana samun man ne a can depo-depo ko kuwa akwai matsalar man?
Gaskiya akwai matsalar man, ba a samun man nan a depo depo, amma dai ana tsammanin satin nan kafin ya kare duk jiragen an ce za su shiga, haka da suke mana rawan baka. To ba mu sani ba tunda dai kasan gwamnati take shigo da shi, sai dai mun gani.
Baya ga Kano, wasu rahotanni na cewa birane da dama ciki har da Abuja da Borno ma ana shan wahala wajen samun man mai sauƙi, kuma masu ababen hawa kan shafe lokaci mai tsawo suna kan layi, kuma suna ci gaba da kokawa da cewa farashin ya ƙaru, inda ake sayar da duk lita ɗaya akan 900 zuwa 1,000. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu tabbas ko hukumomin Najeriya ko kamfanin mai na NNPCL sun yi martani game da yanayin da aka shiga. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu koma Najeriya, amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Thailand, inda Majalisar Dokokin ƙasar ta zaɓi diyar hamshakin attajirin nan Thaksin Shinawatra a matsayin firaministar ƙasar. 'Yan majalisar dokoki dai na haɗakar jam'iyyu 11 ne suka zaɓi Paetongtarn Shinawatra mai shekara 37 da haihuwa a matsayin wadda za ta maye gurbin Srettha Thavisin, wanda wani hukuncin kotu ya waje da shi a ranar Laraba. Sabuwar firaministan dai, wadda ita ce mai mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙasar, tana fuskantar babban ƙalubale na farfaɗo da tattalin arziki da ya durƙushe da kuma kaucewa juyin mulki da kuma hukunce-hukuncen kotu da suka kori gwamnatoci huɗu da suka gabata a ƙarƙashin jam'iyyar ta. Ga dai rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Naɗin Paetongtarn Shinawatra a matsayin Firaministar Thailand ya kawo wa siyasar ƙasar sabuwar fuska kuma mai ƙuruciya, wadda jam'iyyarta ke fatan za ta kawo sabon tsarin da zai farfaɗo da siyasar ƙasar. Sai dai tsarin da aka bi wajen naɗa ta na ƙara nuni da yadda ƙarfin ikon gwamnatocin da aka zaɓa a Thailand suke a takure. Ita ce ta huɗu a cikin dangin Shinawatra da ta zamo firaminista a shekaru 20 da suka gabata. Sauran ukun sun haɗa da mahaifinta Thaksin da gwaggonta Yingluck, wanda aka tumɓuke su sakamakon juyin mulki da aka yi musu ko kuma hukuncin da kotun ƙasar ta yanke. Kotun ce dai ta cire wanda ya gabace ta, wato ɗan kasuwa Srettha Thavisin, a ranar Larabar da ta gabata a wani abu da suka danganta da rashin ɗa'ar da yake nunawa. Ana kallon hukuncin a matsayin gargaɗi ga Mr. Thaksin, wanda ya yi kane-kane a jam'iyyar Pheu Thai domin cimma burinsa a siyasa. An amince masa ya dawo a shekarar da ta gabata bayan shekaru 15 yana gudun hijira sakamakon wata yarjejeniya da suka cimma da abokan hamayyarsa, wanda a yanzu kuma suka haɗa gwiwa da jam'iyyarsu ta Pheu Thai. Sai dai rashin amincewa da Mr. Thaksin ya ƙaru.
Abin da sabuwar firaministar ta sa a gaba iri ɗaya ne da abin da gwamnatin baya ta mai da hankali a kai, wanda shine farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Thailand, wanda ya daɗe yana fuskantar koma baya shekaru da dama. Amma sai dai abokan hamayyarta na ciki da wajen jam'iyyar haɗin gwiwa mai mulki ba za su bari ta yi nasara ba har ya kai jam'iyyar ta koma yadda take a da na lashe dukkanin zaɓuka. Kuma a lokacin mulkin ta za ta ci gaba da taka tsantsan domin gujewa katsalandan ɗin mutanen da ba zaɓaɓɓu ba.
To gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda masharhanta ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan yadda 'yan adawa ke kukan hukumomin zaɓen jihohi sun tsawwala kuɗin takara ga masu sha'awar shiga zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a jihohi da dama. 'Yan adawa a jihohi kamar Kano da Jigawa da Adamawa sun ce sanya kuɗin fom ga masu neman takarar shugaban ƙaramar hukuma daga kan naira miliyan 10 zuwa naira miliyan 5 wani yunkuri ne na hana su shiga zaɓen. Matakin na zuwa ne da yayin da Kotun Kolin Najeriya ta tabbatarwa da ƙananan hukumomin ƙasar 'yancin cin gashin kansu, kuma ta yi hukunci kan lalle jihohi su bar su su riƙa sarrafa kuɗaɗensu ba tare da katsalandan ba. To koya masana ke kallon wannan al'amari? Tambayar kenan da Muktari Adamu Bawa ya yi wa Farfesa Jibrin Ibrahim, wani mai sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya.
Wato dabara ne na hana mutane wanda za su iya cin wannan zaɓukan su ci, don hana su samun shiga takaran.
Amma me hakan yake nufi ga siyasa a ce an tsawwala kuɗin takara?
Wato wannan batun an daɗe ana kan shi. Tun da aka fara wannan jamhuriyar an san cewa gwamnoni sun ɗauki kuɗaɗen ƙananan hukumomi kamar na isa kowane zaɓen ƙananan hukumomi za su tabbatar cewa mutanensu ne suka fito zaɓaɓɓu, ko an zaɓe su ko ba a zaɓe su ba. Kuma ma ko yanzu aka ce lallai a rage kuɗaɗen nan na takara, ai zaɓen masu shirya zaɓen gwamna ke sa su. Kuma yadda muka gani shekara da shekaru suna abin da suka ga dama ne, yawancin lokutan ba ma ake ba, kawai za a ce an yi zaɓe sai a je a rubuta abin da ake so a fito da shi. Wato abin mamaki shine ba a samu wani gwamna ba wanda zai yi adalci kan batun zaɓen ƙananan hukumomi.
Na'am.
Kowa don tsananin son kai kawai ya ta amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ya ga dama, kuma bai damu da ko an musu aiki ko ba musu aiki ba.
Kamar kana so ka ce kamar har yanzu dai ba a rabu da bukar ba, duk da wannan hukunci na baya-bayan nan da kotun koli ta yi akan tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi, har yanzu su waɗannan gwamnoni suna amfani da wasu salo domin su ci gaba da kankane su ragamar harkokin ƙananan hukumomi a Najeriya.
Ba shakka mafitan kuma shine a ce INEC ta yi zaɓen ƙananan hukumomi. Wataƙila in INEC ne ke yi za a fi samun adalci.
To amma me haka yake nufi ga dimokuraɗiyya idan an ci gaba da tauye wa 'yan adawa damarsu ko kuma mutane waɗanda ake ganin nagari ne za su iya shiga zaɓe su bai wa al'umma gudunmawa wajen shugabanci na gari?
Wato yanzu shekara 25 kenan ai ba a demokradiyya ƙananan hukumomi. A jiha ne da gwamnatin tarayya kawai ake ɗan kamantawa, amma a ƙananan hukumomi shekara 25 kenan babu shi. Kuma yanzu ƙoƙarin da ake yi shine a san wace dabara za a yi amfani da ita a tabbatar cewa demokradiyya ɗin ya dawo. Amma batu ne mai wahala tunda gwamnoni suna yaƙi da wannan manufan.
To Farfesa Jibril Ibrahim kenan, mai sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne kace na ce ya kaure game da yawan albashin 'yan majalisar dokoki a Najeriya bayan da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya yi zargin cewa 'yan majalisar ne ke yankewa kansu albashi mai gwaɓi. Tun bayan wannan bankaɗa ne dai ake ta musayar yawu tsakanin tsoffi da kuma 'yan majalisar masu ci.
Shi ai ya yi shugaban kasa, shi ya san nawa ne ɗan majalisa shi ke karɓa. Duk Salarin mu gaba ɗaya bata kai miliyan 1 ba wallahi. Duk bai wuce a baka 150,000 ba, 500,000 a can su kenan ba wani kuɗin ku zo ku gani ba ne.
A Senate a yanzu haka na sani saboda ƙari da aka samu ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa.
Menene ra'ayinku game da albashin 'yan majalisar? Me ya kamata a ce albashinsu ya kasance? Menene kuma dacewa ko rashin dacewar sanin albashin 'yan majalisar? Batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, wannan shirin dai zai zo muku ne a daren yau da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, kuma ga masu sha'awar shiga shirin sai ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta ƙasar ta mayar da martani kan tsare-tsaren da gwamnatin ƙasar ta fitar na cin gajiyar shigo da wasu kayayyakin masarufi da ba tare da biyan haraji ba. A makon nan ne da gwamnatin Najeriya ta fitar da tsare-tsaren da aka jima ana jira. Sai dai masu shige da ficen kayayyaki na zargin cewa wasu ne kawai za su ci gajiyar matakin. Alhaji Aminu Dan Iya shine shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta arewacin Najeriya, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Yadda ita gwamnati ta yi bayanin abun, to ba haka 'yan ƙasa suke kallon abun ba. Domin ita gwamnati ta tsara cire kuɗin haraji akan waɗannan kayayyakin da ta yi bayani akai, irin shinkafa mai bawo, irin dawa, irin masara wadda ake zuwa da ita a sunki haka wadda kamar kamfuna suke amfani da shi, da irin alkama. Duk waɗanga abubuwan ba individual mutane ne za su shigo da shi a free ba. Kamfuna kawai aka yarda su zo da waɗannan kayan, kuma sai ka je ka yi bayani a ma'aikatar kuɗi sun tantance ka, ga kamfaninka, kana biyan harajin gwamnati kusan shekara 5 ko ƙasa ga haka, sannan ka samu wannan damar. To abu ne wanda muke kallo ba wai kowa zai taimaka mu ba, kamfuna zai taimaka. Ya Allah, in sun ga dama su rage farashin kaya, in sun ga dama kada su rage, wannan su aka yi ma wannan hanya.
To amma kuma wasu za su ce watakila in ba an yi hakan ba zai zamana an riƙa gudanar da wannan al'amari ta ci barkatai ba tare da wani tsari ba, in aka ce ɗaiɗaikun mutane ma za su iya cin gajiyar wannan ɗin.
Duk wanda ka sani yake da kishin ƙasar shi yana da hanyar da zai bi ya taimaka ma ƙasa don abubuwa su samu sassabci a rayuwar mutane. Kamfunan nan da muke magana, su jami'an gwamnati da ke mulkin ƙasa, 'ya'yansu, matansu, ƙannensu, danginsu su suke da duka wayannan kamfanonin. Don haka ba za su so su gantsara su saɓanin ra'ayinsu ba. Ai shugaban ƙasa da ya yi bayani, ga bayanin shi bai magana cewa kamfanoni ne za a ba wannan waiver ɗin ba. Sai daga baya yanzu aka zo bayan zaman da aka yi sai muka je kawai kamfanonuka ne za a ba. Ai akwai masu hada-hadar kasuwanci. Ka gaya min mutum nawa ka ga an gayyata an zauna an yi mitin da shi an nemi shawarwarin su ya kamata a gudanar da wayannan abubuwa.
Alhaji Aminu Dan Iya kenan, shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta arewacin Najeriya. To da yammacin yau ne dai Juma'a za a soma zangon gasar Premier League ta Ingila da karawa tsakanin Manchester United da kuma Fulham a filin wasan Old Trafford. So domin tattauna kan wannan batu ina tare da Buhari Muhammad Fage kai tsaye a nan tare da ni. To Buhari, ya me zaka ce za a dawo Premier yau?
Haka.
To ya kake ganin al'amarin?
Mun shafe kwana 87 kenan da aka tafi hutun gasar Premier. Mun kalli gasa da yawa tsakani, amma dai mutane sun kagu ce maka a dawo wannan gasa. To don haka an shirya tsaf, su ake a ga yadda gasar ta bana za ta kasance, musamman tun da an yi hada-hada ta cinikin 'yan wasa da yawa. To kungiyoyi da yawa da sun shirya, irin su Chelsea, su Manchester United, su Arsenal, su ita kanta Man City wadda ita ce gwarzuwar gasar, kofin yake hannunta. To ba ƙaramin jira ake ba a ga me za a fara.
To ƙwarai da gaske. To game da wasan yau, Buhari, me zaka ce game da wannan karawa? Manchester United za ta karɓi bakuncin Fulham.
To kaga wasa tsakanin Manchester United da Fulham wasa ne wanda a tarihi gaskiya Fulham ba ta da tarihi mai kyau tsakanin ta da Manchester United. Kaga a wasa 34 da suka buga na gasar Premier, sai da Manchester United ta ci wasa 24. Aka yi canja ras guda shida. To abin da yake faruwa, Wato ba za ka iya cewa kawai Fulham ba za ta yi wani abu ba, saboda tarihi wani lokacin yakan fita daga layi a zo a yi wani abu baƙo, ka ji an ce a karan farko kenan cikin shekara 80 ko 100. Amma dai idan ana duba tarihi da kuma 'yan wasa da Manchester United ta siya ta shirya wannan gasa, za ka iya cewa kamar Manchester United za ta samu nasara akan Fulham.
To da wannan wasa da za a buga da daren yau, wasu wasanni ne kuma za a buga gobe kenan?
Kaga kamar ranar Asabar za a fara wasanni ne tsakanin Ipswich da Liverpool, tukuna za a yi wasan Arsenal da Wolves, tukuna a yi Everton da Brighton, akwai Newcastle da Southampton, akwai Nottingham Forest za ta buga wasanta da Bournemouth, akwai West Ham kuma da Aston Villa. Amma a ranar Lahadi ne za a buga wasannin da ake ganin za su ja hankali.
Kwarai da gaske.
Brentford za ta fafata da Crystal Palace.
Sana kuma
Tukunna sai a yi wasa da tsakanin Chelsea da Manchester City, wasa da zai ɗau hankali ganin Chelsea sun sai 'yan wasa masu yawa masu zafi.
Kwarai da gaske.
To sai abin da muka gani.
To masha Allah, to lalle sai dai mu sa ido mu gani, akwai kallo a gaba. Buhari, mun gode ƙwarai da wannan ƙarin bayani da ka bamu. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, wanda Haruna Shehu Tangaza ya shirya, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.